Yarinyar nan bai mai da yarinyar nan ba. Har yanzu suna can gidan wasu 'yan uwansu da yaran gabaki ɗaya bai mai da su ba. Abin in ka gani gwanin ban tausayi, Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Assalamu alaikum.
Wa Bukar.
Alaikum salam.
Na gaji. Alhamdulillah.
Ah, ka zo?
Eh.
Muna tare da ranka ya daɗe ne, ina faɗa mishi irin halin da Afra take ciki.
Wallahi abubuwan ne duk sai a hankali. Yanzu mun yi magana da Zainab, ta ce za ta zo gobe ta kawo miki ziyara.
To ba komai insha Allah. Wallahi Alhaji, duk lokacin da na ga Afra hankalina bala'in tashi yake.
Akwai tausayi.
Ina shiga cikin wani yanayi.
Kaga, na faɗa maka don Allah ka daina kirana idan mijina yana gida. Ba fa za ka gane ba, ni kaina na yi missing ɗinka. Insha Allah ni dai na faɗa maka zan yi ƙoƙari a satin nan mu haɗu. To shikenan, ba damuwa.
Fatima, Fatima, a wai kwalliyar me kike? Gurin ice cream fa za mu, amma kin daɗe kina ta ɓata lokaci.
Na gama fa, na ma gama shiryawa.
Ni ba don wani abu ma da sai in ce mu haƙura. Gaba ɗaya kin gani wallahi jikina duk a gajiye nake wallahi. I'm so exhausted da Allah. Ya haƙuri mana mu bari ko next time sai a je a tafi gurin nan.
Gaskiya ba zai yi ba, dole in je in sha ice cream ɗin nan. Ya mun yi magana da kai kuma zaka ce wai a fasa zuwa. Ni dai gaskiya a je, saboda wallahi ni yau in ban sha ice cream ɗin nan ba ɗan cikin nan na wallahi zai iya zubewa.
Sai kin sha.
Eh.
Ciki kike magana fa, ciki yake ce wanda kika ɗauka a bakin ƙofa?
Ni dai koma menene mu je kawai.
Dole a yi ƙorafi mana tunda ke baki da aiki kullum sai dai ki shiga kina cikin bargo. Kin iki abun nan sai ko mu tafi. Ai na fi son daskararre. Allah sa kin oda da yawa, da wanne kika yi oda?
Mai banana mana.
Me yasa baki haɗa da mai kwakwa ba? Kin san na fi son mai kwakwa.
Kai baby, to idan ban da abinka idan muka je ba sai mu sa a kawo mana ba.
Baby,
Na'am.
Na ga kayi shiri kamar fita za ka yi.
Eh, za mu fita da ni da ita ne. Ta yi oda tana so za ta sha ice cream mai ayaba. Wani abu ne?
Amma na ga kamar yau ranar girki na ne ko?
Na san ranar girkin, to wani abu ne? Hakan zai hana ni dalili idan zan fita in ɗan sha iska da iyalina? Ko doka ce? Inda wani ƙa'idoji yake gaya min abin da na saɓa.
Allah baka haƙuri, sai kun dawo.
Kaga baby, shige mu tafi dan Allah, na gaji da jin wannan surutun. Mu tafi.
Okay. To.
A'a.
Fatima,
Ina jinki.
A dawo lafiya.
Dama lafiya za mu dawo.
Kai? Baby, har ka fara cin abincin ne?
Ai na kasa jira gabaki ɗaya saboda ƙanshi ne gaba ɗaya ya cika min ciki. To shine na ce ba zan iya ba, bari in buɗe an ga me da me kika dafo. Ba suna buɗe ba sai na ga abubuwa ga su nan kala kala ba, ga farfesu, ga nama, ga su plantain, ga waye. Shi yasa na ce bari in fara kafin ki zo.
Ai baka sani ba, na bari in haɗo mana komai gaba ɗaya ne har da fruits ɗin nan in dinga baka a baki kamar yadda na saba baka dai a da.
A haba, ba komai, sai ki fara ta fruit ɗin. Ai baki san wani abu ba Jalila. Gaskiya gaskiya ke ta daban ce.
Komai kin riga kin haɗa da kulawa da iya girki da kyautatawa, ba abin da na rage. Ba ƙaramin sa'a ne ba, ni gani nake duk nan shashin ba wanda ya samu mace kamar ni. Allah ya miki albarka.
Amin hani, amma dai ka faɗa min gaskiya. Dan in ka fara irin wannan santin fa ina suspecting ɗin wani abu sai a hankali.
Ba wani magana kuskure a nan. 100% kin cika cicif haka kike. Da mutane suna nema su yi min sagigeduwa suna ta ƙorafi. Kai ji su da Allah.
Da ba mutane suna cewa ba zan kula da kai ba, waye ya mutu waye tashi. Sai gashi ina kula da kai har kana samun albarka. Gaskiya na ji daɗi duk da aikin da nake ina baka kulawa da ya kamata.
A to ba gashi kin ninka ma waɗanda ake tunani ba. Duk da ana cewa kina aikin, kin fi da yawa ma waɗanda ma ba su aikin suke zaune a gida kula da mazajen nasu. Allah ya miki albarka. Ai gaba dai gaba dai. Ni inda da makullin aljanna ma a hannuna aiki tuni zan danƙa miki.
Da gaske?
Allah.
To ka gani ko da da muka yi aure har ana cewa ba zan kula da kai ba, wannan aikin da nake yi waye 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 mutu waye tashi. Sai gashi yanzu kuma kana yabo na har kana cewa za ka ɗaga ƙafar ka in shige aljanna.
Ai rabu da waɗannan 'yan sa ido ne. Mutanen da aka ce sa ido na ai ba sa bari su ƙyale. Yanzu da suke waɗannan maganganun gashi abin da kike min na kulawar aikin fi wanda ma ba ta zuwa aikin.
To in baka ne ko na fara ci zan gani idan soyayyar ka wacce da tawa da taka wanne tafi.
Al'ummata, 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 al'ummata. Al'ummata, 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 al'ummata.
Salamu alaikum. Ah, Hansai! Hansai! Ramatu! Ramatu! Au. Eh? Ana ta sallama kun yi shiru?
Haba malam, sai ka ce wanda ya warke makanta kai ta kwaɗa min kira irin wannan?
Kai. Gidana gidana ne. Duk irin farin cikin da zaka shigo da shi sai ka zo ka riski wasu kuma a kule. Haba. Albishirinki. Ngwanan.
Goro. Menene?
Rike mana. A haba. Ka zo da abin alheri mutum ya ta takaddun gona ne wacce mai gari ya bani. To shine na je na karɓo daga inda na ba da su ajiya saboda gudun cin amana.
Kai malam, a a a a kaga shi ke nan sai a bawa Mamuda ita.
Kamar ya yaro dan fincikin yaro shi kaɗai ne ɗana?
Haba malam, amma ko dai ba shi kaɗai ne ɗanka ba, ai shi kaɗai kake da shi namiji. Me amfani in baka bashi ba, ga yamin wanda zaka ba.
To yanzu Mamudan nawa yake hadda zaki yi zaki wannan zancen? Ke an sai me yasa? Au. Kika zubar mun?
A to ai ban ga amfanin su a hannuna ba.
To
Zan rinka dakon kayan da ba nawa ba ne?
A'a, a'a, wai me ke faruwa ne na ji duk kun cika gida da hayaniya?
Kyale ta. Iya shege ne irin nata. Bata ai Hansai, Hansai ke dai sai Allah. Wai takaddu ne fa na gona wacce mai gari ya bani. Na je na karɓo na miƙa mata, amma baiwar Allah nan da yake ita tafi kowa son kanta. Kin ji sai a ɗau gona a miƙa wa Mamudi.
Wani Mamuda? Mamuda dai da muke da shi a cikin gidan nan?
Nawa kika sani da?
Han sai akan me za a ɗauka a ba Mamuda? To ai idan ko har za a ba Mamuda, to ya zama wajibi a raba da wannan ɗan da ke cikin cikina, saboda shi ma ɗa ne kamar kowa.
Ke da Allah ana maganar rayayyu kine mana maganar matattu.
A gurinki ne yake matacce, amma ni a gurina rayayye ne.
To yanzu duk me ma ya kawo wannan magana? Kun cika ni shi kenan gidana kai kai
Kamar ya ke? Ita ba za ka kalle ta ka ce mata ke ɗin ba?
Akan me zai kalle ni ya ce min ke?
To ba ke ce babba ba? So yake in hau kanki? Yau yasa ki ke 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 sai ku yi yanda za ku yi. A kamun abincin ci, yunwa nake ji.
Sai ka tambaye ta ita wadda ta girka abincin ta baka.
Mai girki kuma bata girka ba, saboda malamin asibiti ya ce ta daina zirga-zirga, ana buƙatar ta natsu ta huta saboda ɗan cikinta ya samu kwanciyar hankali.
Tabɗi. Ai ko wallahi ba za ta sabu ba. Wallahi ba za ta sabu ba. Saboda kwani ba baiwa ba ce, kuma wallahi rar girki na kaɗai zan yi abinci, wallahi radda ba rar girki na ba wallahi ba zan yi abinci ba, sai dai a mutu da yunwa. Wallahi ba zan yi ba.
Sai dai ku karata. Wallahi ni dai ba zan mutu da yunwa ban Allah yadda. Kuma ai iya shegen kenan da yasa na ce ba na son zuwa asibitin nan. Kin daina komai sai na ji na to gargara ki riƙa mun zancen asibiti.
Eh.
Sun koyo miki iskanci, sun koyo miki lalata.
Za a haifi ɗan fata ba?
To shikenan. Ai saboda sanin hali shi yasa da zan to na to da awara. In ma ba ku yi komai ba to a kasa ta kowa ya fito ya ci.
Kawo.
Ki kasa. A ɗaukarwa amarya.
To zan riƙe ne ni kaɗai, me ina ruwana da wata amarya ka zan raba in ba kowa na.
Nawa ɓangaren da amarya in tafi ɗaki in same ta.
Sai ka je ku yi ta zama a ɗakin kar Allah ya sa ku fito.
Wai ke ke
Ah! Zan dawo in kasa ai ba cin ya zan yi da na amaryar ba, za a ishe ni da wata amarya. Sai ka ce wata mutuniyar kirki za a je a gani, sai an je a ganta ficici da ita.
Ko ma dai menene? Ko kuke ganin tafi bicika? Kasa.
Yanzu zan kasa, ka kwantar da hankalinka mana malam.
Mamudi, Ramatu, ni, a'a. Yawwa. Shida zaki kasa, ko?
Shida ne gashi, kashi shida na yi. Gashi. Ah, mu sai mu ɗauki hurhuɗin.
Ya na ga an kasa ta kashi shida. Ai kashi bakwai ya kamata a kasa ta.
Kashi ɗaya zaki ɗauka Ramatu. Ki ɗauki ɗaya in ɗauki nawa da na ‘'ya'yana, sai kai naka da na amaryarka. In ka ga dama ka ƙara mata, in ba ga dama ba shi kenan.
To wai ni wai yaushe ma muka kai bakwai a gidan nan ne, ba mu shida ba ne ba?
Ba fitina ba ce?
A'a, kamar ya fitina. Malam dole zan ɗauki kashi biyu da nawa da kuma na ɗan da ke cikin ciki na. Mun zama mu bakwai kenan a gidan nan.
Ka ji fa? Ka ji masifaffiyar matan nan taka ko ka ji wannan yar bala'in matar taka an taɓa kashi da ɗan da yake ciki?
A'a ba da ke take ba. So na ci zan ɗau da ni da amarya shine ita ma take ta ɗau kashi biyu. Ni da amarya ne.
Wace ce wane ne zahirin wannan shine tabbas ɗinka amaryan me? Ka miƙo min kashi biyu.
Ba zan bayar ba.
A'a. La haula wala quwwata.
Kika sa.
Suna faɗa akan awara.
Eh, sai na danna ta a cikin auren
Jama'a faɗa akan awara.
Tukunna.
Jama'a faɗa akan awara. Alƙur'an.
Kamar yadda muka watsa ciwon Murja a social media, mun samu nasarar wa'yansu sun ce za su ɗauki ɗawainiyar Murja a kan ciwonta. Sannan na yi magana da likita, ya ce insha Allahu nan da ba daɗewa ba zai kammala komai da komai. Insha Allah.
Alhamdulillah, ai wannan babban ci gabanmu ne, abin alfaharinmu ne gaba ɗaya. Masha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Sai mu ƙara jajircewa sosai da sosai kamar yadda ya kamata. Don in muna yin abin a hankali. Wa alaikum salam. A'a.
Hajiya Jalila.
A'a. Zainab. Ya aka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afra. Afra.
Ai ba ta iya tsayawa da kafanta.
Ba ta tsayuwa?
Wallahi ba ta Har yanzu.
Har yanzu? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, yi mata a hankali. Sannu Afra. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kina nufin har yanzu Afra ba ta warke ba?
Wallahi tallahi, ai in gaya miki jikin nata ne ya ƙi warkewa. Eh, yanzu zancen nan da nake miki daga wurin likita nake. Ya ce ɗinkin da aka yi mata ya lalace sai an sake gyarawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa bana iya yawo da Sayyid. Sun min nauyi su biyu. Eh, ya zan yi? Eh, abin ya min yawa wallahi tallahi Hajiya. Hajiya Jalila ki taimake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Kun ga bai kamata zuciyar ku ta saurin karyewa ba haka. Musamman ku da kuke da abubuwa masu nauyi a kanku. Wannan aikin yana buƙatar daurewar zuciya da kuma jajircewa.
Afra, In Allah ya yarda, ni Jalila na yi miki alkawari da ƙarfina, da lokacina, da aljihuna zan tsaya tsayin daka in tabbatar da an kama wanda ya miki wannan aika-aikan. Wallahi ba zan bar shi ba.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Ba zan taɓa barin shi ya tafi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Al'ummata, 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 al'ummata. Al'ummata, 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 al'ummata.
Dakta, lafiya? Dakta, kai mana magana, dakta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Murja ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A yi haƙuri, Malam Iliya. Dukkanmu haƙuri za mu yi. Kana dai gani tun kafin a kai ga aikin Allah ya ɗauki ran Murja.
Ni na cuci Murja. Ni na cuci Murja. Ba irin zaman da bata yi ba da ni da daɗi babu daɗi da farin ciki. Ki ga abin da na saka mata dai. Ne sanadiyar mutuwar Murja ta rataya a wuyana.
Ka yi haƙuri, Malam Iliya, ba kai ka kashe Murja ba. Ko da an zo asibiti haka Allah ya ƙadarto, ba yadda muka iya. Ka yi haƙuri, Malam Iliya.
Ba gashi ta mutu ba. Na yi kyautata mata kenan, na ɗauko tuntuni na tuni tana da ranta. Ni yanzu ki taimaka ki je ki samu masu fararen kayan nan ki musu magana dan Allah dan Annabi a bani matata. In je in suturta ta in kai ta gidanta na gaskiya dan Allah dan Annabi. Wallahi ban san garin gurin nan. Wallahi ban san garin gurin nan.
Ka yi haƙuri. Zan je in musu magana. Amma ka sani cewa ko da mun gama da asibiti, Malam Iliya, idan muka gama sai in nemo mota a zo a kai ta. Amma ka san ko da kun je gida yanzu yamma ta riga ta yi. Sai dai ta yi kwanan kesu.
Ai ta kwanan kesan ba matsala, ta kwanan kesan. Ni ta kwanan ni dai a kai mun matata gida ta samu ta.
Ka yi haƙuri.
Mugun halina ne ya ja mata ta rasa a gurin.
Ba haka ba ne, ka yi haƙuri, Malam Iliya. Ka yi haƙuri. Bari in je in ga likita.
Allah ya ji kan Murja. Ya ji kan Murja.
Malam Ilyasu, ina ƙara yi ma ta'aziyar matarka.
Na gode.
A haƙiƙa wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Ubangiji Allah ya baka ikon cinye ta.
Amin, na gode. Allah ya saka da alheri. Ya ji kan Murja.
Amin. Lokacin da zaka shigo ba ga wata mace ta fita ba?
Eh, wannan fara mai barkwanci haka.
Ƙwarai ma kuwa ita.
Da na ganta.
To ita ma lalurarta tana da alaƙa da irin lalurar matarka. Wanda lokacin da ta fara jin alamun da ɓangaren mamanta ta fara jin wannan ƙululun, nan da nan ta hanzarta ta zo asibiti. Kuma cikin ikon Allah da muka bincika sai muka tabbatar cewar wannan lalurar ce. Cikin ikon Allah yanzu da muka ɗora ta akan magunguna tana sha, ai ka ga yadda jikin nata yayi kamar ba ta yi ba.
Yanzu wannan cutar mama ta yi?
Ƙwarai ma kuwa.
Amma ga ta bulbul babu wani abu da ya fita fita hayyacinta ba. Ta fi ma wasu ma'aikatan ku nutsuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma akwai wasu mata da za a gansu a waje a zazzaune nan daga abun nan corridor ɗin nan.
Wayancan na zazzaune?
Ƙwarai ma kuwa.
Eh.
To yawancinsu duk irin wannan lalurar ce wanda da da farko sai ki zuwa asibiti ana ta ba ta shawarar su yi amfani da na Hausa, su yi amfani da na Hausa. Ba wai na Hausan ne baya yi ba. Akasari abin da yake faruwa maƙaryata sun fi yawa a masu harkar magungunan gargajiya. To amma da Allah ya sa suka zo asibitin aka bincika kuma aka tabbatar da wannan, yanzu duk akan magunguna suke. Inda ka san ma ba su yi wannan lalurar.
Yanzu duk waɗannan matan su ma irin cutar Murja ne da su. Allah ka ji kan Murja. Allah ya mata rahama.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu. Ina tunanin wannan ita ce. Gashi. Masha Allah, na ga jikin naki yana yin kyau sosai.
Alhamdulillah.
A dinga cigaba da shan magani akai-akai.
Alhamdulillah.
Sister Amina, da Allah turo min Furera mana yanzun nan.
Okay, sir. Okay. To. Yawwa, ki je ofis ɗin nan. Dr. Nazir yana kiran ki. To. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode. Dokta ya ce yana son gani na in same shi a ofis.
Wallahi haka abin yake.
Amin.
To, mu dai dokta mun gama duk wani shirin da za mu yi, an sa gawar a cikin mota. Za mu kai ta garinsu don a yi mata sutura. Insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na ji daɗin duk bayanin da ka yi masa. Saboda na ga kamar ya gamsu.
Yes.
Salamu alaikum.
To kaga ita ma wannan a cikin matsalolin da take a ciki kenan, amma bara ka ji daga bakinta. Ya kike a jikin naki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Dan yi mashi bayanin abubuwan da suka dan faru da ke.
Eh to, wani ƙurji ne ya fito min a hammata na, sai na gaya mai gidana, ya ce in je asibiti a gwada ni don a san me yake damuna. To da na je aka gwada ni sai aka ɗora ni akan magani. To alhamdulillah ina shan magunguna. Har ma yanzu da na je aka gwada ni an ce na ma rabu da ciwon.
Sannu, Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kan Murja.
Haba Malam Iliya, ba kuka za ka yi ba, addu'a za ka yi mata. Addu'a za ka yi mata. Kuma don Allah Malam Iliya zan roƙe ka wani abu. Wannan 'yar mai ganyen da kuke ce mata ko wace ce wannan mai kaman bokanyan nan, da Allah ku fita sabgarta. Duk shirme suke yi wallahi. Kuna jin ƙiris kawai ku zo asibiti. Yanzu dai gashi nan kaga example. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan Murja.
Amin. Ina da wata alfarma da nake so in roƙa.
To Allah ya sa zan iya.
To Allah da annabi in naje ina so in yi wa mai gari bayani akan wannan cuta da take addaban mata ƴan uwanmu. A samu in kun samu lokaci kai da ita Malama Jamilan ku je a zaunar da mata a wayar musu da kai akan wannan cuta. Saboda za tana shiga cikin al'umma ba tare da an sani ba, kuma sai ta faru din ba tare da an sani ba. Mutum yana ɗauke da ita sai a je a yi ta magunguna ba wanda ya kamata a yi ba. Amma in aka gaya musu ƙila mutum da ya ji irin wannan abun sai ya taso ya taho gurin naku. Eh, Allah a samu a yi wayarwa da kai. Ba daɗi abu. Wa dan Allah in kun je kar ku yi magana za a sare nono ko za a datse ko za a yanke. Ku yi bayani yadda mutum kawai zai ji zai taɓo zai zo a duba shi a ɗora shi akan magani.
Ka yi haƙuri.
Za mu iya tafiya?
Shikenan. In Allah da ba matsala. Allah ya gafarta masa.
Al'ummata, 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 al'ummata.
A gaskiya ya kamata a ce ka saya min mota. Sannan kuma ka ɗau wasu kuɗaɗe masu nauyi waɗanda zan iya jan jari da su. Dan ba zai yiwu a ce matarka tana hawa sabuwar mota ni kuma ba ni da ita ba. Ka dai san zai iya jawo min raini ko?
Fatima kenan. Abin da nake so ki gane, ita Jalila tana da harkoki da take gudanarwa take yi. Hakan kuma yana kawo mata kuɗaɗe da sauran abubuwan da take biyan buƙatu da su kamar mota. Motocin da kika ga tana hawa duka nata ne, na kan gurin nasu ne, sannan kuma da sauran ɗawainiya. Magana gaskiya, yanzu in ce miki zan baki wata mota sabuwa ko in baki jari, gaskiya ba ni da hali da ƙarfin da zan yi miki wannan abu.
Haka dai za ka ce.
Baki yadda ba kenan.
To ta ya zan yadda? Wannan ai tsiya ne. Wata irin tsiya ce wannan?
Tsiya?
Ka ce ma kai mijin Hajiya ne kenan. Kai kenan baka da wani abu naka na kanka, ita ce mai kuɗin kenan? Wata irin tsiya ne wannan? Wallahi ka bani mamaki.
Ni Fatima za ta kalla ina matsayin mijinki kira ni da kalmar tsiya?
Al'ummata, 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 al'ummata.
Wulaƙancin ku yawa ne da shi. To ni ba zan yi lamunci wannan iskancin naku ba. Ni da gidana haka zan zauna cikin yunwa da ƙishirwa? To bari in gaya muku, duk wacce ba za ta zauna ta yi zaman bauta ba, ta yi zaman ibada, to zan ɗau mummunan mataki a kanku. Na daina zama da yunwa.
Ni wallahi malam mamaki kake bani. San kanka ya maka yawa wallahi tallahi a rayuwa. A'a, ka fa san inda matsalar nan take, amma ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba sai ka rinka wani kwane-kwane ka ƙi ka faɗa yanda aka yi.
Kar ki gaya min, ni za ki ce ina zagaye-zagaye? Kina so ki nuna min ni lusarin namiji ne? To zan ɗau mataki a kanku, za ku ga yadda zan yi.
To wallahi bari ka ji in gaya maka. Na rantse da Allah matuƙar girki zai zo kan Ramatu ba za ta fito ta yi shi ba. To wallahi ni ma ko za a ƙona gidan nan wallahi ba zan zo in girka abincin ba. Sai dai ai ta zama a haka wallahi.
Ha, to ba zan yi ba. Ita waccan safalallar da ke ɗaki menene amfaninta? Sai ni da kika raina saboda ni ce tuwon tishanki. Duk in kika kwaso tashin hankalinki da masifar ki kaina kike juye ta, wallahi na fi ƙarfinki.
Kar in ƙara ji kin gaya wa amarya wani mummunan suna. Ki tuɓa ki tuɓa da ku. Ga kunan dumurmur an ci an ƙoshi an bar ni zan lalace, me ya amfanin ku? Ba za ku tausaya mun ba kuma ƴar takurici ce yarinya kuke kallo. To wallahi ku kiyaye ni. Kai ni ba na gaji da wannan abin. Ke. Ah! Kowace tafi gidan ubanta.
Tabɗi. Yii, lalle malam. Gidan uba? Ha, ai har sai tafi ƙarfin gidan uba yanzu sai dai gidan ƴaƴa. Wallahi ba inda za na, ai na ci gida, gida nawa ne ai ni yanzu. Wannan ƴaƴan ina zan kai su? Ai ina nan.
Wallahi ƙarya kike, kike magana gida? Haihuwa kika fi wasu? Ai wallahi ƙarya ne. Wannan ɗan da yake cikin cikina shi ma ɗa ne, yadda kike takama da ƴaƴanki ni ma haka nake takama da shi.
Au, har kuka ce?
Allah sarki. Za ki jira ya fito tukunna.
Zan fito.
Baba.
Eh?
Yanzu nan aka ce wai in faɗa maka matan Malam Iliya Murja ta rasu.
Matan Malam Iliya?
Ilaihi raji'una.
Kan lagabura can, shashashin banza. Ba ga irin ta ba, kuna nan kuna shirme. Rayuwa kenan, rayuwa a babban zaci. Ku haɗa kanku zauna lafiya kun ki. Yaushe ta mutu?
Jiya, jiya da daddare suka dawo, ba a sanar da rasuwar ta ba sai yau da safe.
Allah.
An ma daɗe ta daga birnin?
Eh.
Allah sarki mai ra'ashe ciwon ba na tashi ba ne.
A'a, sun dai kashe ta. Ai dama na faɗa. An kai ta asibiti ko? Sun kashe ta. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Gali ka yi haƙuri, ya tafi gidan gaisuwa.
Bari ki jin gaya miki. To na rantse da Allah yau ko ni ko shi a gidan nan sai an fito min da hakina.
Haba Gali. Wannan fa ya kake mantawa matsayi biyu ne fa da shi a wajenka, bayan shi mai gari ne na garin nan gaba ɗaya kuma shi yayanka ne. Ka dinga sa abu da tunani da hankali mana.
To bayana ba ko shi yanke wa ƙasa cibiya sai an fito min da hakina yau a gidan nan in gaya muku.
Na rasa jaraba irin ta mai gari da Malam Barau da ya ɗauki gona sukutun da guda ya bashi, wanda ko mu iyalinsa bai bawa ba.
Yaya baki san uzurinsa ba.
Wani irin uzurinsa?
Sani da dawa.
Sani da shigowa.
Me ya kawo wannan mahaukacin gidana?
Kamar yaya?
Haƙƙinsa ya ce ya zo karɓa.
Hakina na zo nema a gidan nan yau.
Maganar gaskiya fa baka kyauta ba mai martaba. Don mu kanmu iyalanka ai an shiga haƙƙinmu.
A'a, ai kai dama na daɗe da sanin cewar duk shegantakar da yake yi ke ce ke ɗaure masa gindi. Wayo Allah, ba komai.
Kai, fitar ga gidan nan.
Ba inda zani.
Na ce ka fitar ga gidan nan.
Ba zan fita ba sai an fito mana da hakkina.
Na ce ka fita.
A fito min da hakkina, ci gaba da tafiya.
Rashin kunya za ka yi min kenan ko? Wallahi zan yi maganin ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce, wace irin bala'i ce.
Ato. Ke dai Larai, mu cire son zuciya, duk abin da za mu yi mu faɗi gaskiya.
Zan min da shi.
Kai. Fita mu je.
Ni za a ce wa mutunci a garin nan? To wallahi tallahi sai an bani hakkina. Kuma a jira dawowa ta da yara na zan da Allah sai mun tarwatsa garin nan ba wasa wallahi.
Kaga ba ma daga gidan nan ba. Ku fitan min da shi da garin nan. Ban san in sake jin motsinsa a garin nan. Shegantaka.
Mu je waje.
Ba za ka ɗauko sai in tuba rigar ni a yi da ni.
Sai ka bar garin nan ma gida.
A ba da shi. Idan ba ni sai in kwaɓa rigar ni in waje da kai da kaina. Kana ganin ka fi ƙarfinsa ne? Ba sai kwaɓa riga ta ba ni ya so ni ka ga zai kai. Za mu gaure wallahi tallahi. Ha ha.
Allah dai yayyafa wannan al'amarin ruwa. Abin nan ya fi ƙarfi na yaya.
Larai, duk abin da zaki ki cire son zuciya, mu tsaya mu faɗi gaskiya kawai.
A kun dawo, ina Hansai ɗin?
Hansai kuma, ka bani ajiyar ta ne? Ta tafi yawon gantalinta.
Ni Ramatu, ni matsala ta da ke rashin iya magana. In kika kwaɓo wa mutum magana, kika dangwalo mutum magana, kika kirtiɓo mutum magana, sai ka ji kamar majina aka tofa maka. Daga tambaya. Sai ki je, Gwaggo ta zo tana jiran ki.
Da Allah Gwaggo ta zo? Gwaggo ta zo.
A'a. Mero, ina fatan dai ba wata damuwa, ba wata matsala. To abin da zaki, idan kina buƙatar wani abu ki gaya mini, za a je a nemo miki.
Ba na buƙata.
To ba komai.
Sannu da zuwa Goggo.
Yawwa.
Kin daɗe kina jira na ko?
Ni ma ban jima da zuwa ba.
Wallahi Goggo muna can gidan rasuwa, Murja sa'i yayi.
Ke dai bari kawai. Ni ma da safen nan aka aiko min da rasuwa. In na tashi a nan zan je in yi musu ta'aziyya.
Goggo, ba ki ga abin tausayi ba. Malam Iliya gwanin tausayi.
Allah sarki, ai dole ne. Mutuwan mace akwai matsala.
Goggo, bari in ɗauko miki ruwa.
A'a, kin ga. Bashi. Daman na ce bari in zo ne in duba ki. Daga nan in na tashi zan je in yi musu ta'aziyya. Kuma sannan in isar miki da saƙonki na kawunki.
Ya kuka da shi, Goggo?
To, kawunki dai ya ƙi ƙememe, na juya shi dambu Italiya, ya ƙi ƙememe, ya ce ba za a sayar da gonan nan ba. Ni kuma dalilan da ya kawo na gamsu da shi akan da ba za a sayar da gonan ba. Ya ce dai in dai abin da za ki ci ne a bakinki, Allah zai huwace.
Kuma ba zai gaji ba Goggo har tsawon wata 9?
Ai tun da shi ya faɗa ba zai ƙosa ba. Gashi, ya ce in kawo miki. Bismillah. Wannan kuma kaza ta ce na yanka, na ce in kawo miki sai ki ci.
Allah Goggo. Kai! Allah sarki Goggo, wato duk wanda ya rasa uwa ya kuka fa.
Allah sarki Ramatu, sai dai Ramatu, wani hanzari ba gudu ba. Ina nan na ji duk abin da kike gaya ma mijinki. Ai bai yi daidai ba.
Goggo, ba fa ki san fa abin da suke min a gidan nan ba fa shi da matar shi.
Haba Ramatu, duk abin da suke miki kar ki manta fa mijinki ne. Dole ki yi biyayya a gare shi.
Insha Allah zan kiyaye.
Sarki, to shikenan. Yan Ramatutuwa ta, Allah ya miki albarka.
Ai duk laifinki ne. Ke kika ki sakin kuɗi a yi aikin da ya kamata a yi.
To amma ai ni ce mun kai ba za ta haihu ba har abada, haka fa ka gaya mun.
Eh to, shi lamari na Ubangiji ai yakan canza. Amma bari mu duba. Ƙaryar banza, cikin da take magana babu shi.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata. Amma in baki yadda ba, bari ki gani. Ga wannan.
To wannan kuma na menene?
Ranar Talata da daddare za ki yi amfani da shi. Ki tabbata sahu ya ɗauke a wannan lokacin. Ki je ki barbaɗa a ƙofar ɗakinta. Muddin ta fito ta tsallaka maganin, ko da da ciki a tattare da ita zai zube. Idan kuma babu cikin za ta haukace.
Wallahi gara ma ta haukace ɗin, ni na fi son haka.
Amma fa akwai sharaɗi.
To wane irin sharaɗi ne?
Kar ki kuskura wani ya ganki. Muddin wani ya ganki, to za ki samu matsala. Akwai mummunan al'amari da zai same ki da ciki ko haihuwa.
Ciki ko haihuwa kuma? To me hakan yake nufi?
Ina nufin lallai wani mummunan al'amari zai faru da ke.
To yanzu idan muka gama da wannan kuma sai a zo a yi akan amaryarmu ko?
Ita wannan ki bari. Akwai tanadi da na yi mata na musamman.
Kwa haka ci. Shi yasa nake ji da kai a garin nan. Kai, ina godiya.
A'a, kar ki damu. Matsala in dai naki ne, an kau da shi.
Ina godiya.
Yawwa.
Ina godiya. Ha, kai.
Ki lallaɓa ta ke ma.
Ba zan lallaɓa ta ba, ka gaya mata ta fito da shi.
Hajiya Hassana, ai wannan al'amari shi kamar mun ci nasara ne, shi sa ba na so ki sare.
Ai ko zan sare akan komai, ba zan taɓa sarewa akan lamarin Afra ba. Shi yasa na shigar da human right a ciki.
To, alhamdulillah.
Baya hannu.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka yi haka?